In ba a manta ba, a cikin wannan shiri namu a darasin da ya gabata mun yi magana akan abubuwan da yake kawo saɓani tsakanin musulmi da kuma hanyoyin da za a bi a warware wannan saɓani ko a kawo sauƙi ko kuma a fahimci juna. Domin akwai saɓanin da ya riga ya faru kuma ba zai kau ba har abada, sai dai an je gaban Allah, Allah ya warware. Akwai kuma saɓanin da na son zuciya ne, akwai na ilimi, akwai babban saɓani mai cin karo da juna, akwai kuma saɓanin da ba matsala ba ne. Wannan kashe-kashen ya sa a wancan makon muka yi bayani akan irin wannan matsaloli da yadda ake warware su. Kuma mun ba da misali da wasu manyan saɓani da ya faru guda 10 bayan wafatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma duka waɗannan saɓani guda 10 da ya faru sai da aka warware su nan take. Saɓani na farko shine akan shin Annabi alaihi salatu wassalam ya yi wafati ko ma bai yi wafati ba. Wasu daga cikin sahabbai sun ce lalle Annabi alaihi salatu wassalam bai yi wafati ba, a'a kawai yana ganawa da Allah ne yadda Annabi Musa ya tafi ganawa da Allah. Da haka suka ce a jira kada a sanar da wafatin Annabi alaihi salatu wassalam har sai tukunna an ga abin da ya faru. Wasu kuma da sahabbai suka ce a'a, ai Annabi alaihi salatu wassalam dama Allah ya faɗa Alƙur'ani, innaka mayyitun wa innahum mayyitun. Sannan Allah ta'ala ya ce wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rusulu afa in mata aw qutilan qalabtum ala aqabikum. Suka kafa hujja da waɗannan ayoyi cewa lalle Annabi alaihi salatu wassalam ya koma ga Allah. To ƙarshe wannan saɓani Sayyidina Abubakar shi ya war wannan saɓani da ya zo ya karanta wannan bayani cewa man kana ya abudu Muhammadan fa inna Muhammadan qad mat wa man kana ya'budu Allah fa inna Allah hayyun la yamut wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rusul afa in mata aw qutila qalabtum ala aqabikum wa man yanqalib ala aqibaihi falan yadurra Allah shay'a wa sayajzi Allahu shakirin innaka mayyitun wa innahum mayyitun. Da irin waɗannan ayoyi sai na Abubakar ya karanta, daga nan ne sahabbai suka dawo cikin hayyacinsu cewa wato Annabi alaihi salatu wassalam ya koma zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Kun ga an samu saɓani, amma nan take aka yi amfani da aya da hadisi da bayani da ya gamsar da waɗanda suka yi saɓanin, nan da nan saɓanin ya wato wuce. Saɓani na biyu shine akan halifanci. Wa zai zama halifan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a bayansa? Nan ma an kawo maganganu, wasu Sa'ad bin Ubada suna ganin mutanen Madina shi ya kamata ya zama halifan Annabi alaihi salatu wassalam, kasancewan su Ansar su ne suka ba da gidajensu, suka ba da dukiyarsu, suka ba da rayukansu, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zaɓe su, ya yi hijira zuwa gare su da izinin Allah ta'ala, da haka suna ga ya fi cancanta akan a samu halifa daga cikinsu. Amma shi ma wannan saɓani bai ɗau lokaci ba, aka ware shi ta hanyar zaɓen Sayyidina Abubakar ya zama halifa a bayan manzon Allah alaihi salatu wassalam. Saɓani na uku shine a ina za a wa zai wa Annabi alaihi salatu wassalam wanka. Wasu ka ce matansa ya kamata su yi masa wanka, wasu ka ce danginsa ya kamata su yi masa wanka. Nana Aisha take cewa ƙarshe dai dangin Annabi sallallahu alaihi wasallama su ne suka yi masa wanka, su Ali bin Abi Talib, ‘ya'yan Abbas da kuma makusanta Annabi sallallahu alaihi wasallama ta ɓangaren masu kula da harkokinsa na yau da gobe kamar su Shukuran da makamantansu. To kuga shi ma wannan saɓani bai yi nisa ba, cewa matan Annabi za su yi masa wanka alaihi salatu wassalam ko kuma ainihin wato danginsa ko sahabbansa. A ƙarshe aka tsaya akan cewa danginsa su yi masa, kuma su dangin nan nasa su ne suka wa Annabi alaihi salatu wassalam wanka. Mun ga saɓani na uku shi ma bai yi nisa ba aka ware shi. Saɓani na huɗu shine shin wani irin likafani za a ba Annabi alaihi salatu wassalam?
Domin likkafani akan yi mai guda biyar wanda za a yi wa mutum gyauto, a yi masa riga, a yi masa rawani, sannan kuma a lulluɓe shi da guda biyu, ya zama guda biyar. To amma sahabbai sai suka yi wa Annabi alaihi salatu wassalam, suka nannaɗe shi a cikin ƙwaya uku, wanda shine ba tare da an yi wannan gyauto ɗin, an yi riga, an yi rawani ba. Shi ma wannan sai saɓani ya wato wuce, shi ma kun ga saɓani an ware shi. Na biyar, saɓanin yadda za a wa Annabi alaihi salatu wassalam sallah. Shin za a yi masa sallah ne tare da limanci, ko za a yi masa sallah ne kowa ya yi ɗaiɗaiku sallar jana'iza? Ƙarshe aka yanke kowa ya shiga wa Annabi sallallahu alaihi wasallama sallah. Don haka a inda yake ajiye a cikin ɗakin Nana Aisha aka dinga shiga ana masa sallah, waɗannan su shiga su yi su fito, waɗannan su yi shiga su fito, waɗannan su yi su shiga su fito, waɗannan su yi su shiga su fito, haka aka ta yi. To haka ba a tare da an naɗa wane ya zama shine limami na musamman ba. To haka aka wa Annabi alaihi salatu wassalam sallah. Saɓani na shida, a ina za a binne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Wasu suka ce a kai shi Makka, a binne shi a Makka, don a nan kakansa Annabi Ibrahim, Annabi Isma'il yake. Wasu suka ce a kai shi can Baitul Maqdisi don akwai annaba a gurin. Wasu suka ce a kai shi Baqi'a. Sai Abubakar ya zo ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce annabawa ana binne su ne a inda Allah ya ɗauki ransu. Don haka sai ya zama wannan saɓani ya kau, aka binne manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin ɗakinsa, a cikin ɗakin matarsa Nana Aisha, wanda har yau a nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake. Saɓani na bakwai shine wani irin kabari za a wa Annabi alaihi salatu wassalam. Masu yin shakku da masu yin lahadu suka zo. Masu yin shakku su ne waɗanda suke yin iya da uwa. Masu yin lahadu su ne waɗanda suke yin mai zurfi, sai kuma a kankare bangon gabas, sai a saka mutum a ciki, sai a kewaye da duwatsu ko da marmara ko da tubali. To wannan shi ma saɓani wato ya kau ta yadda aka sami shi mai yin lahadu shi ya fara zuwa. Don haka yawa Annabi alaihi salatu wassalam ya masa kabari lahadu, shine wanda ake yinsa da zurfi, a kankare bangon gabas, a saka mutum a ciki, sannan kuma a kare da hoguna ko duwatsu ko tubula. Saɓani na tara shine saɓani akan yaƙar waɗanda suka yi ridda. Wasu sun ƙi ba da zakka, wasu sun ƙi bayar da, sun ce ba za su yi sallah ba. Gashi nan dai kowa da nasa dalili. To shin waɗannan mutane za a yaƙe su ko ba za a yaƙe su ba, musamman dai waɗanda suka ƙi ba da zakkan nan? To a nan ne wato Sayyidina Umar ya ce wa Sayyidina Abubakar, ya za ka yaƙi mutanen da suka shaida mutum suka sai Allah, suna yin sallah kuma don sun hana zakka? Sai ce wallahi zan yaƙi wanda ya raba tsakanin sallah da zakka. Ai babu addinin da za a yi sallah a ce ba za a yi zakka ba, kuma ana da abin yin zakkar. A ƙarshe dai shi ma ya gamsu cewa lalle a yaƙi ɗin shine daidai. Saboda haka aka yi ɗamara aka je aka yaƙe su, kuma sakamakon haka musulunci ya samu kariya. Wannan shine saɓani na tara. Saɓani na 10 shine akan jam'ul Qur'an. Shi ma wato ganin yaƙin da aka yi an kashe mahaddatan Alƙur'ani da yawa. Kuma Alƙur'ani a lokacin yana nan a rubuce, yana nan a haddace. Mahaddata suna nan da shi a kansu, da ko waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallam shaida cewa ku karɓi Alƙur'ani daga irin su Mu'azu ɗan Jabal, irin su Abu Darda, irin su Abdullahi ɗan Mas'ud, irin su Salim Maula Abi Huzaifa da makamantansu, waɗanda gangarayen Alƙur'ani ne, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da shaida a karɓi Alƙur'ani daga gare su. To waɗannan sahabbai da makamantansu suna nan mahaddata jingim. Don haka sai aka je aka yaƙi da Musailamatul Kazzab. Mun san bayan Annabi alaihi salatu wassalam ko kafin lokacin akwai waɗanda suka yi da'awar annabta wanda sun kai kashi 4 Har da mace. Akwai Musailamatul Kazzab, wanda shi ya da'awan annabta, har ma ya aiko Annabi alaihi salatu wassalam wasiƙa, wai yana son a raba ƙasa a bashi annabta gabas, shi na yamma, ko shi ya kudu, ko shi na arewa. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce masa ƙasa ta Allah ce, yana ba da ita ga wanda ya ga dama, kuma ƙarshe ga masu tsoron Allah ne. Musailamatul Kazzab kafin a kai ƙarshensa an sha wahala, ya kashe alaramomi, ya kashe sahabbai masu tarin yawa, amma a ƙarshe Allah ya ba da nasara aka kashe shi. Bayan an kashe shi sai aka ga yawan mahaddatan Alƙur'anin da suka rasu a wannan yaƙi, in dai za a ci gaba da yaƙi irin wannan, kuma za a ci gaba da rasa mahaddatan Alƙur'ani wannan adadin, to dai za a wayi gari wata rana mahaddatan Alƙur'ani za su yi kaɗan, waɗanda suke haddace da ka suke koya mutane da ka. Kuma dama gangaren a ilimin Ƙur'ani shine ka haddace shi ka rubuta shi. Rubutunka ya daidai da haddaka, haddaka ta daidai da rubutunka. Ba a samu gyara a haddaka ba, a samu gyara a rubutunka ba. Wannan shi ake cewa ya ci baki ya ci fari. Saboda haka a zamanin sahabbai haka suke. Wani bai da hadda amma yana da dabt, yana da rubutu. Kuma dama abin da ake so, duk abin da ka ji ko ka haddace da ka ko kuma ka rubuta ko ka haɗa biyun yafi. In nake cewa alaika abin wato bil hibzi dunal jam'i fi kutubin fa inna lil kutubi afatun tufarriquha al ma'u yughriquha wan naru tahriquha wal fa'ru yakhriquha wal ma'u yughriquha wal fa'ru tughriquha wal lis yasriquha. Yace wani ke ce alaika bil hifzi dunal jam'i fi kutubin, duk abin da ka ji ka haddace da ka, ba sai ka rubuta a littafi ba. Inna abin nan, domin wato shi rubutu yana samun matsala. Fa inna lil kutubi afatin tufariquha, domin littattafai akwai aibubbuka in abu a rubuce kawai yake. Sai aka faɗa aibukan guda huɗu. Wallissu yasriquha, zai iya zama abin da ka dogara da shi shine rubutu, ka rubuta ka ajiye baka haddace ba, ɓarawo ya zo ya haddace abin, ya sace abin da ka rubuta, kaga baka da shi kenan. Tun dama da rubutun ka dogara an sace rubutun. Wallissu yasriquha wal ma'u yughriquha, sannan ruwa zai iya shanye littafin, littafin ya lalace, ruwa ya cinye shi. Wal fa'ru takhriquha, sannan bera zai iya zuwa ya cinye littafin. Wan naru tahriquha, kuma wuta za ta iya ƙone shi. Saboda haka shi mai wannan shawara yana ba da shawara ka dinga yin hadda da ka, duk abin da ka ji ka haddace da ka. In ka ce rubuta za ka yi, abin da ka rubutan ruwa zai iya wankewa, wuta za ta iya ƙonewa, ɓarawo zai iya ɗaukewa, sannan kuma wato ɓera zai iya lalatawa. Shi kuma wani sai ke cewa lalle ka rubuta. Al'ilmu saidun wal kitabatu qaiduhu qayyid siyudaka bil hibalil wathiqa wa min al hamaqati an tasida gazalatan wa tatrukuha bainal khala'iqi taliqa. Kuma wannan yake cewa al ilmu saidun, shi ilimi kamar farauta ne, wal kitabatu qaiduha, rubutu shine da baibayi, shine mari, shine da baibayi, shine akala. Idan mutum ya je ya farauta bai ɗaure farautar ba, farautar gudu za ta yi. To yadda ka sha wahalar neman ilimi, idan baka rubutawa zai iya tafiya, za ka iya mantawa, zai iya gogewa daga cikin ƙwaƙwalwarka in baka da rubutacce. Da haka yake cewa al'ilmu saidun wal kitabatu qaiduha qayyid suyudaka bil hibalil wathiqa wa min al haqamati wa min al hamaqati an tasida gazalata. Yana cikin hamaka wato sakarci, ka je ka sha wahalar kamo gada ko barewa, wata turkuha bainal khala'iqi taliqa, sannan ka sake ta, ba dole ta gudu. To saboda haka wanda ya yi ilimi bai rubuta ba, to ilimin zai iya guduwa. Da haka shi a shawararsa duk abin da ka ji ka rubuta, wancan kuma duk a shawararsa duk abin da ka ji ka haddace. To sai mu ce kenan ya kamata a haɗa tsakanin rubutu da hadda, abin da ka ji ka haddace sannan kuma ka rubuta. Idan haddaka ta yi rauni sai rubutun ya taimake ka, idan rubutu ya yi rauni sai haddaka ta taimake ka. Za ka sai zama sahabbai Allah ya kiyaye Alƙur'ani ta kansu ta hanyar wasu ya ba su ƙwaƙwalwa na sun haddace Ƙur'ani izu 60 aya 1036, 6,036 a Sura 114.
Aya 6,036 sun haddace shi da ka. Ko bacci suke ka tashe su za su karanto maka Ƙur'ani daga suratul Fatiha zuwa suratul Nasi. Wasu kuma a rubuce yake. To kayan rubutu a lokacin ba yawa gare su, mafi yawa an fi rubutu a jikin takarda wacce ta samu, da wuya kaga takarda haka mai yawa ta an yi oda an kashe kuɗi. Wasu a jikin fatu suke rubutawa, wasu a jikin ganye, wasu a jikin ƙashi, irin allon haƙarƙarin raƙumi wurin mai faɗin ta akan yi rubutu a jikinsa. Wasu kan yi a jikin dutse, a fere dutse a yi rubutu da shi. Wasu kankare bishiya irin dai allo namu na gargajiya wanda ake allon aduwa ko allon rimi da makamantansu. A sassaƙe bishiyar a fitar da alluna inda yake da faɗin, sai a sassaƙe a yi allo na rubutu. To wasu abu na ake rubutu. Saboda haka sai ya zama wannan yaƙi da aka yi wanda mahaddatan Alƙur'ani da yawa suka yi shahada, sai ya zama Abubakar kuma ya ji nauyi, ya ji tsoron cewa in aka ci gaba da irin wannan yaƙi ana ƙarewa, to lalle ya kamata a zo a haɗa su a bai babban kwamiti da za su jagoranci haɗe wannan rubutaccen guri guda tare da auna shi da abin da aka haddace. Don haka wannan shawara ta aka gamsu da ita, aka naɗa wato Zaid bin Thabit ya jagoranci wannan kwamiti, aka tattara manyan mahaddata, aka tattare Ƙur'ani guri guda, aka yi masa bango, maimakon yana rubuce a can, yana rubuce a can, yana rubuce a can. Kun ga waɗannan su ne manya-manyan saɓani da aka yi guda 10, amma babu saɓanin da ya tsawon rai, duka nan take aka samu saɓanin, nan take aka warware. Bisa Allah ta'ala ce, ya ayyuhal ladzina amanu ati'u Allah wa ati'ur rasula wa ulil amri minkum fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasuli in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir dhalika khairun wa ahsanu ta'wila. Allah ta'ala ce, ya ku masu imani, ya man amantum billahi rabban wa bil Islami dinan wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallama nabiyyan wa rasula, ya ku waɗanda kuka gamsu kuka amince cewa babu wanda za ku bautawa da gaskiya sai Allah. Ya waɗanda kuka gamsu kuka amince cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama shi zai koya muku addini, shine manzon Allah. Ya ku waɗanda kuka gamsu cewa musulunci shine addinin gaskiya, kuma a cikin addinin nan komai akwai, akwai aƙida, akwai ibada, akwai mu'amala, akwai akhlaq, duk abin da kake buƙata akwai shi a musulunci. To ya ku masu wannan siffofi, ku bi Allah, kawai ka bi Allah, ati'ullah. Duk abin da Allah ya ce ayi ku tashi ku yi, duk abin da Allah ya ce a bari ku bari. Domin ta'a da mutum zai wa Allah dama ita ce na fi'il awamir wa shidabun nawahi. Abubuwan da Allah ya ce a yi na wajibi a tashi a yi, na mustahabbi ana son a yi. Abin da Allah ya hana na haramun wajibi a bashi, na makaruhi an so a bashi. Da haka shine ati'ullah wa ati'ur rasula. Sannan aka ce ku yi biyayya kuma ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Abu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sau da kafa. Wa ma atakumur rasulu fakhuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Abinda duk manzon Allah ya kawo muku ku riƙe shi kankan, abin duk da ya hane ku ku hanu. Wal yahdhar alladhina yukhalifuna an amri an tusibahum fitna aw yusibahum azabun alim. Wa in tudi'uhu tahtadu. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah. Man yuti'ir rasula faqad ata Allah. Sauran ayoyi ga su nan masu yawa da suke magana akan biyayya ga Annabi alaihi salatu wassalam. To biyayya na malamai sun kasa ta kashi biyar, suka ce ta'atuhu fi ma amara, tasdiquhu fi ma akhbara, wajtinabu ma naha anhu wa zajara, wa ibadatullahi bima shara'a, wa hubbuhu aksar min hubbul walidaini wan nas ajma'in. Ta'atuhu fi ma amara, duk abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce a yi, ka tashi ka yi. A cikin yin akwai alherin duniya, akwai alherin lahira, akwai samun duniya mai kyau, akwai samun lahira mai kyau a cikin bin umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wajtinabu ma naha anhu wa zajara, duk abin da annabi yayi hani yayi tsawa a bari. A cikin barin akwai alkhairin duniya, akwai alkhairin lahira. A cikin barin akwai jin daɗin duniya, akwai jin daɗin lahira. Babu wani abu da annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce a yi wanda a cikin yinsa babu alherin duniya da lahira. Babu wani abu da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce a bari face a cikin barin akwai alherin duniya da lahira. Da haka bai taɓa yin umarni da a yi abin da bai kamata ba, ko bai taɓa yin hani da a bar abin da ya kamata ba. Duk abin da ka ji an ce a bari, to abin da ya kamata a bari ɗin ne, yinsa bai da wani amfani ga mutum la a duniya wala a lahira. Haka abin da ya ce a bari, wannan barin wajibi a bari, kuma a cikin barin akwai alherin duniya, akwai alherin lahira. Babu wani abu da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce a yi face a cikin yinsa akwai alherin duniya da lahira. Babu wani abu sallallahu alaihi wasallama ya ce a bari face a cikin barin akwai alherin duniya, akwai alherin lahira. In mutum yayi zai samu duniya mai kyau, in yayi zai samu lahira mai kyau in an sa shi. In an hana shi, in ya bari, a cikin barin zai samu alherin duniya, a cikin barin zai samu alherin lahira. Haka yake man ata'ani dakhala aljannata wa man asani faqad aba. Wanda ya bi ni dan aljanna ne, wanda ya saba mun baya son aljanna. Ila wa man ya aba ya rasulullah? Qala man ata'ani dakhala aljanna wa man asani faqad aba. Idza amartukum bi shay'in fa'atu minhu mastata'tum wa idza nahaytukum an shay'in fajtanibu. Idan na sa ku ku yi abu, ku tashi ku yi daidai gwargwadon ku. In na ce a bari, ku bari. Fa inna ma ahlaka man kana qablakum kathratu masailihim wa ikhtilafum ala anbiya'ihim. Abin da ya sa wato abin nan waɗanda suka gabace ku aka halakar da su abu biyu ne: kasaratu masailihim, yawan tambayoyi marasa amfani, wa ikhtilafum ala anbiya'ihim, da kuma saɓawa annabawa. Kun ga ashe a cikin wannan. Sannan wa ibadatu llahi bima shara'a. In zaka bauta wa Allah, sawan a cikin babin aqida ko a cikin babin mu'amala ko a cikin babin akhlaq, ka koyi yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kawo, kai aiki da shari'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kathira. A cikin koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akwai uswatun hasanatun fi rasulillah, fi hayati rasulillah. Cikin rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallama duka abin koyi ne. Saboda haka sai ya ce to wa ulil amri minkum, sannan ku yi biyayya daga waɗanda suka jimbici al'amari daga cikinku. Al'amuranmu kashi biyu ne, akwai al'amuranmu na ilimi, akwai al'amuranmu na shugabanci. Al'amuran ilimi shine wanda ya jibinci malamai, al'amuran shugabanci shine wanda ya jibinci shugabanni. Da haka akwai umara'u, akwai ulama'u, akwai malamai masu koyar da addini, akwai shugabanni masu zartarwa. Kamar wato su shugabanni su ne majalisar zartarwa, su kuma malamai su ne majalisar bayyanawa. Dan shi hukuncin Allah ba a cewa yin doka, sai dai a ce bayyana doka ko karantar da doka, tunda dama an riga an yi dokar. A musulunci ana da majalisa uku ne. Majalisar farko shine majalisar ulama, waɗanda aikin su shine bayyana abin da Allah yake so na shari'a. Shugabanni kuma majalisar zartarwa, masu zartar da abin da Allah ya ce. So idan malamai suka ce an kama ɓarawo ya cika sharaɗin sata na dukiyar jama'a, a yi masa hukunci irin na Allah, to sun gama aikinsu. Yanzu an kama alƙali za a kaiwa, shi kuma alƙali ya yi hukunci bayan ya gama bincike da adalci, sannan aika wa shugaba, shi kuma ya zartar. Da kun ga kowa da aikinsa. Majalisar alƙalai masu tabbatar da hukunci akan mutum, majalisar malamai masu bayyana hukuncin da Allah ya ce a yi akan mutum, sannan shugabanni masu zartar da hukuncin da Allah ya ce a yi akan mutum. Da haka waɗannan su da ɓangare guda uku. Da haka in ba malamai ba al'umma, in ba shugabanni ba al'umma. Idan malamai suka yi daraja, al'umma za ta yi daraja. Idan shugabanni suka yi daraja, al'umma za ta yi daraja. Shugabanni su ne masu jagorantar jama'a bisa adalci da gaskiya da amana. Malamai su ne masu karantar da al'umma bisa adalci da gaskiya da amana. Karantarwa amana ce, shugabanci ma amana ne. Idan Allah ya baka ilimi, to ka yi karatunka da gaskiya, kuma ka yi san shi da gaskiya, kuma ka koyar da shi da gaskiya, kuma ka faɗi gaskiya ba tare da kwaɗayin wani abu ko tsoron wani abu ba. Hakanan Allah ya baka shugabanci, so yake ka yi adalci, ka yi gaskiya, kuma ka riƙe amana ba tare da kwaɗayin wani abu ko tsoron wani abu ba.
Domin duk abin da kake tsoro, to Allah shine abin tsoro. Duk abin da kake kwaɗayi, to Allah shi yake da abin da za a yi kwaɗayi a gurinsa. Idan azaba ce bata kai ta Allah ba, idan ni'ima ce bata kai ta Allah ba. Duk abin da kake so don ka ji daɗi, to na wurin Allah ya fi girma. Duk abin da kake tsoro na wahala, wanda yake hannun Allah ya fi girma. Da haka dama abin da ke hana mutum yin abin da ya dace shine yana tsoron za a yi masa wani abu, ko kuma yana kwaɗayin za a bashi wani abu. To in ka cire kwaɗayin za a baka wani abu, ka cire tsoron za a yi maka wani abu, ka jingina kwaɗayinka da tsoronka a gurin Allah, don shi ne mai abin bayarwa kuma shi ne mai abin azaba. Wala yu'azzibu azabahu ahad, wala yuthiqu wathaqahu ahad. To sai ya zama zuciyarka ta samu kwanciyar hankali, ta samu nutsuwa don baka tsoron komai. Da haka malamai da shugabanni kowa akwai daurinsa. Daurin malamai su karanta, su karantar, su karanta, su karantar, su kuma yi aiki da abin da suka karanta suka karantar ɗin. Domin asali ilimi ya kamata ka neme shi ne don kanka, sannan ka neme shi don al'ummanka, don kuma addini ci gaba da wanzuwa, a ci gaba da karantar da mutane addini. Kai kuma kamata ya mai neman shugabanci, ka nemi shugabanci don ka taimaka wa jama'a. Shugabanci ai wahala ne. Shugabanci wahala ne. In ma akwai wani abu a cikin shugabanci mai daɗi, bai fi zartar wannan ba, kawai ka ce a yi ɗin nan, shikenan. Ka ce a yi shine. Kuma shugabanci in ka dunƙule shi a kalma biyu, kawai iko da lokaci shine shugabanci. Ikon da kake da shi da lokacin da kake da shi shine shugabanci. Idan ikon ya ƙare, to shugabanci ya ƙare. Haka in lokacin ya ƙare, wasu lokutan ikon ne yake ƙarewa, wasu lokacin kuma shugabanci ne. In aka cire mutum ba shikenan ba, ikon ya ƙare. In kuma tenuwa ce aka baka da ta ƙare, shikenan ba lokaci ya ƙare ba. So kamata ya duk lokacin da aka zaɓe ka a matakin zaɓe guda bakwai, sawa'un an zaɓe ka a matsayin kansila, ko an zaɓe ka a matsayin ciyaman, ko an zaɓe ka a matsayin ɗan majalisa na jiha, ko an zaɓe ka a matsayin ɗan majalisa na tarayya, ko an zaɓe ka a matsayin sanata, ko an zaɓe ka a matsayin gwamna, ko an zaɓe ka a matsayin shugaban ƙasa. Daga ranar da aka zaɓe ka 29 ga watan Mai aka rantsar da kai, zuwa 29 ga watan Mai irin wannan guda huɗu ka sauka, ko ka ƙara tenuwarka ta farko. Sai ka ƙirga kwana nawa ne a shekara. In ka ƙirga za ka ga kwanakin da ake da shi a shekara daga 29 Mai ɗin nan zuwa wani 29 Mai ɗin ya zagayo, kowace shekara tana da kwana 365. Kaga misali in ka buga kwana 365 ka ce sau huɗu, kaga gaba ɗaya kwana 1,460 shekara huɗu. So da kan aka zaɓe ka shugaba, za ka yi kwana 1,460 a shekara huɗu. Kwanakin da za ka yi kenan. So in kwana ɗaya ya wuce a cikin wannan lissafin, kullum ka dinga cire kwana ɗaya, kana cire kwana ɗaya, kana cire kwana ɗaya, wata sai ka ji an ce ka ƙare. In ko misali mun ɗauka ma tenuwa biyu za ka yi, to misali gaba ɗaya kwana 2,000 za ka yi da casa'in da 920. Kwana 2,000 ne da 920. Shikenan ka ƙare. So kamata yi ka rubuta waɗannan kwanaki, kullum ka ja layi a guda ɗaya, kullum ka ja layi a ɗaya, kullum ka ja layi a ɗaya. In kuma aka ce misali awanni ne za ka yi, ka gani? Ka ga duk shekara akwai awa 8,760. To in ka buga sau huɗu, gaba ɗaya awa 35,000 ne da 40. Awan da za ka yi kenan. Awa dubu talatin ne da biyar da 35,040. Shikenan ka gama waɗannan awannin. Shikenan sai a ce ka sauka, ko ka yi abin kirki ko ka yi abin tsiya, ko kana so ko ba ka so, ko ana so ko ba a so, a ce ka sauka haka. To shikenan fa daga nan mutum kuma ya koma kamar kowa. So wannan damar ta lokacin shine shugabancin. Ikon da kake da shi da ran da kake da shi da ikon shine shugabanci. Da zarar an zara ranka, ko tenuwa bata cika ba, a wurin Allah ta cika, tunda tafiya za ka yi, sai dai wani ya ƙarasa.
Haka kuma rashin lafiya ta zo da ba za ka iya zartawa ba, dole ka ga a ƙarshe a ce ai ba za ka iya ba, ya kasa, a kai majalisa a cire ka a sa wani. Ko kuma a ce mutum ainihin wato ya ƙare tenuwarsa, ko kuma wani dalili ya sa an cire shi ma gaba ɗaya. To duk wannan yana nuna mana cewa mutum ya samu dama ya amfani da ita wajen girmama Allah da tausayawa bayan Allah. Wannan shine maƙasudin musulunci, maƙasudin shugabanci a musulunci, girmama Allah. Duk abin da ya shafi Allah kakkai wasa da shi. Addinin Allah, sallah Allah, hajin Allah, duk abin da aka ce na Allah ne, makarantar koyar da Ƙur'ani na Allah, duk wani harka ta Allah kakkai wasa da ita. Dan maƙasudin shugabanci a gurinka shine kalimatul lahiyal uliya, komai na Allah ka girmama shi. Sannan ka tausaya bayan Allah. Tausayin bayan Allah ɗin nan ai shine ta ɓangaren tsaro abu biyar, ta ɓangaren buƙatu abu 15. Abu biyar ta ɓangaren tsaro, wanda su yanzu masu tsaro suna cire ɗaya, amma mu mukan ƙara da shi a musulunci, shine tsare addini. Na farko tsare addini, kada a yi wasa da addini, ka a lalata addini, kada a rushe addini, kada a wulaƙanta addini, ka a tozarta addini, ka a yaƙi addini, ka a rugurguza addini, ka a wa addini zagon ƙasa, ka a lalata harkokin addini. Addinin Allah ya tsaya a inda kake shugabancinka, addinin Allah ya samu daraja. Duk harka Allah, buga littattafai, a buɗe makarantu, a gina makarantu, a gina masallatai, a gina santoci na bincike da research, da ƙarfafa harkar ilimin addini da tarbiyyar addini da halayen addini da ɗabi'un addini. Na biyu, tsare rayuka. Kada a dinga kashe-kashe, ana zubar da jini, ana nakasta mutane ko ana kashe su, ana zubar da jininsu. Ita ce manufa ta biyu ta tsaro. Manufa ta uku shine tsare dukiya. An hana sata, an hana ƙwace, an hana fashi, an hana kidnapping, an hana zamba, an hana ha'inci, an hana cin kuɗin ruwa, an hana zamba, an hana algus. Duk wata hanya da za a ci kuɗin wani an toshe ta, an hana ta, shine abu na uku. Abu na huɗu, an hana lalata hankali. Da haka duk abu mai maye, duk ƙwaya, giya, kafso da koken da duk wani abu ya kamata a ƙarfafa yaƙi da shi, a tabbatar mutane suna cikin hayyacinsu, suna cikin hankalin, suna cikin tunaninsu. Duk wani abu mai maye da zai ruguza hankali a kau da shi. Sannan kare mutunci, a hana mutane ƙage da sharri da ƙarya da ƙirƙirar magana da ba a yi ba, ana yaɗawa don a ci mutuncin wani ko don a wulaƙanta wani. Duk waɗanda suke ƙirƙirar ƙarya suke jingina mutane abin da ba su yi ba, tsinannu ne a musulunci. Kuma waɗannan mutane tsinuwa Allah ta tabbata a kansu da tsinuwan mutane, saboda suna ɗaukan ƙarya, abin da ba a yi ba su ce an yi, abin da aka yi su ce ba a yi ba. Idan an yi mai kyau su ce ba a yi ba, in an yi mara kyau kuma su yaɗa, ko in ma ba a yi mara kyau ba su ƙirƙiri na ƙarya su yaɗa. Waɗannan mutane ko su waye su, ishrarul khalq almasha'una bin namima albaguna lil bura'i almufarriquna bainal ahibbati. Sannan sai tsare mutunci, sai tsare nasaba. A sanya ake haihuwa, a dinga yi wa abubuwa guda biyar rijista. A dinga rijista haihuwa da rijistar mutuwa, a gane, da rijistar aure, da rijistar mutuwa aure, da kuma rijistar wato ilimi. Tura kowa ya karatu, a tabbata kowa yana zuwa makaranta. Za a san yawan mutanen da ake haihuwa ta hanyar rijistar haihuwa. Za a san yawan mutanen da suke mutuwa ta hanyar rijistar wato mutuwa. Za a san yawan mutanen da yawan auren da ake yi ta hanyar rijista. Za a san yawan auren da yake mutuwa ta hanyar rijista. Kuma za a san yawan mutanen da suke ilimi ko suke karatu ta hanyar certificate da rijista da ake ba su na wannan. Da kaga za a rage cunkoson jama'a, kuma za a gane yadda za a yi control ɗin mutane da buƙatunsu da abubuwan da suke buƙata. Ta ɓangaren buƙatun mutane kuma dama uba ne guda kusan 15. Akwai buƙata na ruwa, ruwan da za a sha, saboda rayu al'umma sai da ruwa. Akwai buƙatar ƙasan noma inda za a yi kiwo da noma don a samu sana'ar kiwo da noma da kasuwanci da kasuwanni, a gina kasuwanni da yawa, a gina gonaki da yawa, sawa'un gonaki ne na kiwon dabbobi ko kuma gonaki ne na wato kiwon kaji ko zabi ko agwagi ko sauran abubuwa da ake amfani da su, ko ku gonaki ne da ake yin kayan lambu, ko kuma waɗanda ake yin noman hatsi ne. A ƙarfafa wa mutane noma, a mahimmanta musu noma, a ba su jarin noma, a ba su kayan noma, a tabbatar da cewa noma ya shiga jikin jama'a, suna yin noma da kiwo, domin al'umma ba za ta rayu ba sai da abinci, kuma abinci in yayi tsada ana cikin matsala. Sannan sai kamfaninnika waɗanda za a ba mutane ƙasa su kamfaninnika, domin idan kamfaninnika suka yi yawa a cikin ƙasa da private private suka yi yawa, to gwamnati za ta samu sauƙi. Duk wanda ya asibiti ko ya makaranta ko ya kamfani zai rage wa gwamnati nauyi, kuma za a samu kuɗi, za a samu haraji daga gurinsa, za a samu kuɗin wuta, za a samu kuɗin ruwa ta hanyarsa. Shi kuma zai rage wa mutane ma'aikata. In mutum ya ɗauki ma'aikata 100, ya rage wa gwamnati nauyi. In ya ɗauki ma'aikata 50, ya rage wa gwamnati nauyi. Saboda haka kullum ana rage wa gwamnati nauyi ta hanyar samun sauƙin yawan wato ma'aikata da ake ɗauka a private sector. Sannan akwai buƙatar hanyoyi domin zirga-zirgar yau da gobe. Hanyoyi suna sauƙaƙawa wajen tafiye-tafiyen ilimi, tafiye-tafiyen zumunta, tafiye-tafiyen kasuwanci, tafiye-tafiye da zirga-zirga. Hanyoyi suna taimakawa wajen arziki ya yawa a cikin jama'a saboda zirga-zirga da ake yawan yi na siye da siyarwa da kaiwa da kawowa da ajiyewa da saukewa da sauransu. Sama mutane gidaje masu rahusa inda za su je su kwanta da iyalansu, inda za su je su kwana, inda za su je su samu gurin da za su fake su gudanar da rayuwarsu. Gidaje masu sauƙin abin nan. An ba mutane filaye su daina siyarwa, su dinga zuwa suna gina ko kaɗan kaɗan ne. A dinga ba mutane gidaje, a ba su rance wanda babu ruwa a ciki, su gidaje su mallaka, su kwashi iyalan su je su aje. A faɗaɗa birni, a yi gine-gine a ƙauyuka, a faɗaɗa gurare, ya zama ka a cushe a guri guda. A ɗauki wata local government uku ko huɗu, misali a Kano yanzu a ce za a raya local government biyar, ragowar duk su haƙura, wata shekara a raya wasu. A ɗauki wasu makarantu a kai can, a ɗauki wasu ma'aikatan gwamnati a kai can, a ɗauki wasu kamfaninnika a kai can, a zuga mutane su dinga zuwa can suna siyan filaye suna yin gidaje, har sai gurin ya burin ƙasa yadda ko ka fita daga yanzu da ka fita daga birni sai ka rasa inda zaka. Duk inda zaka ƙauye ne. Da ka bar birni to duk inda zaka je ƙauye ne. Kowa yana cikin birni, gwamnati tana cikin birni, sarki yana cikin birni, malamai suna cikin birni, makarantu suna cikin birni, ma'aikatan gwamnati suna cikin birni, komai yana cikin birni. Zaka ba wanda zai tafi wani guri in ba birni ba. Sannan samar da asibitoci da magunguna da likitoci. Wannan kullum ne, kullum sai an gyara asibiti, kullum sai an kawo likita, kullum sai an kawo magani, saboda kullum ciwo ake, kullum rashin lafiya ake, so ba abu ne na tsayawa ba. Samar da makarantu da malamai da kayan aiki da ƙwarewa. Kullum a cikin wannan aikin ake, kullum sai an yi karatu, kullum sai an ƙarar da kaza. Saboda haka karatu kullum tafiya yake yi, yana cin abubuwa da yawa. Wannan yana cin abin da ya kira jama'a. Samar da wato abin da ya shafi harkar ƙwarewa da koyawa mutane dabarun zamantakewa na rayuwa, kamar da muka yi magana akan harkar aure. Aure kullum ake yin sa. Ya kamata a ce akwai makarantu da aka keɓance su kawai domin koyawa mutane satifiket na yin aure da kuma abubuwan da ake a cikin aure, da haƙƙin miji akan mata, da haƙƙin mata akan miji, da haƙƙin zamantakewa a cikin auren, da haƙƙin abubuwan da suka hau kan miji in ya auri mace, da kuma haƙƙoƙin da suka hau kan mace idan ta auri namiji, da hikimar yin aure, da hukuncin yin aure, da fa'idar yin aure, da yadda ake warware matsaloli idan sun taso a cikin aure ba tare da an yi saki ko an yi duka ko an yi kora ko an rabu ba. In kuma rabuwa ta zama dole to a yi ta da mutunci, imsakun bi ma'ruf aw tasrihun bi ihsanin. Ba ce ka a rabu ba, amma ya zama hanyar rabuwan tana da wahala kamar yadda hanyar aure din take da sauƙi. Ya zama sauƙi, aure ya fi sauƙi akan rabuwa. Za ka yi aure da sauƙi, amma ka zo rabuwa sai ka ɗanɗana kuɗa ka. Da haka mutum ba zai dinga yin aure yana saki babu ƙaidi ba. Sai ka faɗi dalilin sa za ka rabu da ita. To waɗannan abubuwan aka buɗe su, aka ƙara su, aka inganta su, aka yawaita su cikin jama'a, to alheri zai wanzu, al'umma za ta ci gaba, alheri zai zauna, kuma saɓani zai ragu, zaman lafiya zai ƙaru, alkhairi zai ƙaru. Ina fata Allah ya ba mu dacewa, Allah ya sa mu dace, Allah kuma ya mana muwafaka.
Za mu buɗe layi domin mu ji ɗan lokacin da ya rage mana wanda suke tare da mu akan layi, mu ji gudunmawar da za su bayar. Ka dai a manta muna magana akan hanyoyin da za a rage saɓani da rigima tsakanin al'umma. Assalamu alaikum. Alaikum.
Alaikum salam. Allah ya taimaki malam.
Eh, dawa muke? Ba mu bairo.
Shu'aibu Jafar mai manja kumuriya.
Miƙon bairo na. Ina jin ka.
An wuni lafiya.
Lafiya lau.
Ya aiki ya jama'a malam, na ji abubuwan.
Na'am? Mai manja? Halo?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Da wa muke magana?
Malam, barka da yamma.
Lafiya lau, muna magana da wa?
Ya yi ayyuka.
Alhamdulillahi.
A shirin a
Da wa muke magana?
Addini da rayuwa.
Eh, da wa muke magana?
Eh, Abdullahi Usman ne daga karamar hukumar Wuri.
To, Abdullahi Usman.
Eh, nace tambaya ce da ni.
To, ina ji.
Da wani lamari ne na.
Muna jin ka.
A nace mutum ne nan yake da kaya.
Eh.
Kamar in ce akuya haka.
Eh.
Guda biyu. Na sani nan. To kuma sai mahaifiyarsa ta nemi ya ba da akuya ɗaya ga wani. To shi kuma gaskiya yana buƙatar wannan akuyar tasa domin saboda rayuwarsa ta ilimi, makaranta yake yi, domin wannan akuyar tana taimaka masa wajen gudunmawa, in ta haifi 'ya'ya zai siyar ya ci gaba da karatunsa.
To ai sai ya gaya mahaifiyar tasa haka.
Eh?
Ya gaya wa mahaifiyar tasa cewa wannan akuya tana taimaka masa.
Gaskiya.
In mahaifiyar ta ce duk da haka ta sani ya bayar, to ya bayar din.
To shi kenan malam.
Eh, dan ita mahaifiya an taimaka addu'a sai ya fi maka wannan akuyar.
To shi kenan.
Ba da akuya ake dogara ba, addu'a mahaifiya ta fi akuyar. Halo?
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum salam, da wa muke magana?
Fatan alheri gare ka malam, mai magana Muhammadu Mahi daga jihar Bauchi.
To, Muhammadu Mahe.
Alhamdulillah, lallai malam mun tsinkayi karatu kuma mun ci.
To, yayi kyau.
Kamar yadda aka ji hankulan mu, gaskiyar magana shine in dai aka raya irin wayannan abubuwan za a samu sauƙi wajen saɓani sosai sosai.
Eh.
Sannan kaman hidiman 'yan siyasa su ma kaga akwai irin wayannan, wannan dai ce ma bai tare da wannan, wannan bai tare da wannan, amma za ka gansu man tare, kira su wani taro ko wani abu, ka gansu duka guri ɗaya.
Gaskiya ne.
To kaga suna gwara su mabiyansu ne.
Kasuwar buƙata ba. Halo, da wa muke tare? Da wa muke tare?
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum salam, wane ne?
Ana magana da Nasiru Sama'ila daga Maraban Jos.
To, Nasiru Sama'ila, kana ji?
Ina malam fatan alheri.
To, muna godiya.
Eh, Allah ya taimaka, a tashi lafiya.
Amin, amin, amin. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Da wa muke magana?
Muhammadu Mahi ne malam.
Eh, dawa kai, to me fa?
Network ne ya dan wannan dina.
Eh, to me kake so ka ce?
Yawa, kamar yadda nake bayani shine cewa ƙarin bayani ga al'umman da suke bin mabiya 'yan siyasa.
Eh.
To kaga za su ce ma ba sa tare da wannan jami'an, ba su tare da wannan jami'a, amma in an gayyace su wani taro ko.
Alo? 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 Alo?
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Wannan barka da wuni.
Lafiya lau, da wa muke magana?
Kana magana da Yusuf Usman.
Yusuf Usman.
Yes sir.
Muna jin ka, daga ina?
Daga Nasarawa State malam.
Ok, muna jin ka to Malam Yusuf.
Malam, ina magana da Malam Aminu Daurawa ne.
Ina jin ka Malam Yusuf, me ya faru?
Ana na farko dai yana maka murna da sabon yabo na lamban girma da aka baka shekarun jiya mun gani a Sokoto.
To, mun gode.
Na biyu kuma niyyar azumin nafila na Alhamis da
Litinin zai zama saumun yawman sunna ne ko sun
Ko me?
Eh, niyyar azumin nafila na sunna.
Eh, dama kawai za ka yi ne saboda ga abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa na falalar azumin Litinin da Alhamis, sai kai da wannan niyyar. Halo?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malam, barka da warhaka.
Lafiya lau.
An wuni lafiya, malam.
Alhamdulillah, wane ne?
Malam, kana magana da Dauda Usman Gashuwa.
Dauda Usman Gashuwa.
Eh, malam, ina maka fatan alkhairi.
To mun gode, Dauda Usman.
Ina maka fatan alkhairi, malam.
Mun gode.
Yawa malam, akan wannan magana da ake tattaunawa na mutane na rarrabuwar kai.
Eh.
To malam, da farko dai idan shugabanni suka haɗa kansu ko kuma shugabanni suka haɗa kansu ko kuma malamai suka haɗa kansu, to nake ganin mabiya za su ma za su haɗa kansu ba tare da wani saɓani ba tare da wani matsala ba. Amma rashin su shugabannin ko malaman da yake su kuma kansu a rarrabe yake, to dole su ma kuma mabiya nake ga kansu gaskiya kau kanmu ba zai taɓa haɗuwa ba nake gani.
Na gane. Na gane, eh. Haka ne.
Amma in dai malamai kansa a ɗaya ke da shugabanni duka ana tafiya ɗaya, wallahi malam nake gani duka tafiya ɗaya za a yi, babu wani saɓani ko kuma cin mutuncin juna.
Eh, dama ba saɓani ake kawo, fahimtar juna ake a saɓanin, ba sai ba zai yi a kau da saɓani kafin haɗa kai ba.
Eh, fahimta. Malaman ne Fahimta ce, fahimta juna ce gaba ɗaya daga ɓangaren su ne, amma in dai suka fahimci juna to wallahi mabiya ɗan malamai su ne masu ilimin ai.
To mun gode, Malam Dauda Usman Gashuwa. Da wa muke magana? Salamu alaikum. Halo? Halo?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam, wane ne?
Malam, kana magana da Aliyu Adamu Ibrahim.
Aliyu Adamu Ibrahim.
Na an gwaggwaro ko zaman Remin ke ba.
To muna jin ka.
Malam, na ji maudu'in da aka tattauna ƙwarai.
Eh.
Eh, addu'a zan ba da fatan alkhairi, malam.
To mun gode, Malam Adamu Aliyu.
Godiya muke, malam.
Halo?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, wane ne?
Malam, Abubakar ne daga Maiduguri.
Abubakar daga ina?
Daga Maiduguri.
Daga Maiduguri.
Eh, malam, ina gaisuwa.
To mun gode, Malam Abubakar, ya Maidugurin?
Lafiya lau malam, alhamdulillah.
Ana ruwa ko?
Alhamdulillah eh.
To muna godiya.
Allah ya saka malam.
Alhamdulillah. Komai lafiya ko?
Lafiya lau malam.
To alhamdulillah, Allah sa albarka. Halo?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, wane ne?
Malam, barka da warhaka.
Lafiya, kana lafiya, wane ne?
Wani ne a jihar Kebbi.
Sunanka wani?
Abdul ne daga jihar Kebbi.
Yawa, da za mu rubuta wani sai ka sa Abdul. Da kace wani har za mu rubuta sunansa wani.
A ba shi ba ne.
Ok, Abdul ne?
Eh, daga jihar Kebbi.
Ok, to Abdul. Muna gode.
Allah barka da an wuni lafiya.
To mun gode, Abdul, ya Kebbi?
Ina alhamdulillah, ya kuke kuma?
A ina kake a Kebbi?
A nan cikin garin Jega.
Ok, a Jega kake?
A insha Allah.
To masha Allah, to muna godiya. Halo?
Assalamu alaikum.
Alaikum salam, da wa muke magana?
Hello?
Wane ne kai? Salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, wane ne?
Yawwa, akwai shiri da ake yanzu ina kana online shi ne.
Eh, to kai daga ina kake?
Nama daga nan Kano ne.
Kano ina?
Hello?
Eh, Kano ina, ya sunanka?
Sunana Ahmad. Wani shiri da ake Afirka yanzu Afirka.
Eh, muna jin ka Ahmad, Africa TV, eh, muna jin ka.
Awo, ana kai yanzu tare da Malami da Daura.
Eh, muna jin ka, me ya faru?
Eh, ina mai fatan alkhairi ne da fatan Allah Ubangiji ya ƙara lafiya ya kuma ƙara ba mu zaman lafiya.
To mun gode, Ahmad.
Yawwa, na gode.
Wane ne?
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam, wane ne?
Malam, sunana Abubakar.
To Abubakar, kana lafiya?
Daga ina Abubakar?
Abubakar daga Tudun Wada ɗan Kano.
Ok, Tudun Wada. Muna jin ka.
Ok, malam tambaya ce dan.
To, bismillah.
Idan mutum ya noma, ne hukuncin lissafin zakka da kuma sannan a wanne kamar amfani ya fi fadawa a yi zakka a kansa?
Yana faɗawa kan dukkan dangogin hatsi gaba ɗaya.
Ok, kamar kayan da ake iya sarrafa a dafa a ci a gida kenan misali.
Yawwa, dukkansu gabaki ɗaya, wake, gero, masara, acca, iburo, duka waɗannan dai waɗanda ake cewa hatsi, waɗanda ake sarrafa a mai da su abincin yau da gobe. Ma yuqtatu wa yuddakharu wa yuzanu. Abinda ake mai da shi da abinci ake auna shi na awo, ake auna shi a gari, ake yi masa miya ko a yi masa mahaɗi a ci. Duk suna ciki.
Ok. Ok, to malam menene kamar adadi a ce adadin idan amfanin ya kai kaza ya fitar zakka?
Adadi idan ya kai ausaki 5, ausaki 5 shine kwano 60 sau 5, kwano 300 kenan. In ya kai kwano 300 sai a fitar da kwano 30, shine 1 bisa 10. Don kaga 30 sau 10 shine 300. 1 over 10 kenan.
Ok. To malam kamar a yankinmu da ake amfani da buhu yake kasancewa kwano 40 ne ba
To buhu, yawwa, to kaga buhu 10 sai a fitar da buhu ɗaya.
duk buhu 10 kenan sai a fitar da buhu ɗaya.
Sai a fitar da buhu ɗaya, eh.
Ok, idan ya kasa da haka bai kai ba?
A daga buhu ai shine, shi yasa nace maka kwano ai, saboda buhun yana bambanta. In aka ce kwano 40, kaga 40 sai ka buga kwano 300 shine yake isa zakka.
Ok.
Ausaki 5. To kaga in kaga ba sai kai amfani da buhu ba.
Ok.
Sai kaga kwano 300 buhu nawa, a buhu nawa za a zuba shi.
Ok, na fahimta.
Yawwa, eh, to shine.
Na gode Allah saka da alkhairi.
To amin amin.
Na gode Allah saka.
Amin amin.
Yawwa to malam na gode Allah saka da alkhairi.
To muna godiya. Alo?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Da wa muke magana?
Akaram kallah, sunana Nasiru Ibrahim, Abu Ibrahim As-Salafi.
Nasiru Ibrahim.
Daga Tudun Wada Birke.
Abu Ibrahim kuma?
Abu Ibrahim As-Salafi, lakabi na kenan akaram kallah.
Ina Ibrahim ɗin?
Abu Ibrahim, Abu Ibrahim.
Eh, shi Ibrahim ɗin ina yake?
Malamai, abubuwan da aka tauna mu ne mai muhimmanci kuma Allah ya fata.
Kai Abu Ibrahim, Abu Ibrahim, Abu Ibrahim.
Na'am.
Ina Ibrahim ɗin?
Yana makaranta wala.
Ok, yana makaranta?
Yana makaranta wala, suna makaranta.
To ya yi kyau, me kake so ka ce?
Na'am, akaram kallah, mun ji abin nan yana makaranta wala.
Eh, shine, to ina jin ka.
Yawa, muna fatan alkhairi da kuma fata Allah ƙara lafiya.
To.
Allah ƙara ya. Abubuwan da aka tattauna ne alhamdulillah abubuwa ne masu muhimmanci musamman a wannan yanayi da muke ciki.
Eh.
Na mace-macen aure da barazana da harkar auratayya.
Na gane.
Muna yi masu malam fatan alkhairi, Allah ya saka.
To amin amin amin. Assalamu alaikum. Da wa muke tare? Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa. Da wa muke tare?
Malam sunana Yusuf Cinda Lawal daga Funtuwa.
Yusuf Chindo.
Lawal daga Funtuwa.
Cindo Lawan daga Zamfara, daga
Funtuwa, Funtuwa.
Ok, Funtuwa, Funtun Dutse.
Ina yi malam fatan alkhairi.
To muna godiya Malam Yusuf.
Malam da Allah dangane da kamar yankan dabbobi haka.
Eh.
Musamman a wuraren da ake kaɗin saya a yanka maka ɗin na haka ko kaji ko wani abu makamancin haka.
Eh.
Nikan ga idan aka zo yankan wani lokaci tana hannunsu ma kafin a kai ta ƙasa ne ko kuma a ce an riƙe an yanka kawai sai a yanka sai a jefa. In aka jefa kawai sai abin ya ta tashi haka nan yana tashi ya ta tsalle-tsalle haka.
Gaskiya ne, wannan ya sa ma yanzu haka muna da kwamiti da muka kafa, sun fara mana bincike akan yadda ake yin yanka, saboda mun samu irin waɗannan matsalolin da yawa. Masu zuwa yanka suna gaya mana cewa wani gurin ma ko wuƙar bata bi ta kan maƙogwaron ba, kawai sai a jefa ta cikin tukunya sai kawai a fige.
Yawwa. Kwarai.
To kagan haka ne, kaga ana cin mushe da yawa.
Kwarai da gaske.
So mun kafa kwamiti su je kasuwanni su mana bincike, musamman guraren da ake yankan kaji.
Gaskiya ne.
Su kawo mana rahoto. Idan muka ga abin yayi yawa kuma lalle ana kashe kaji ba yanka su ake yadda shari'a ta ce ba, to za mu nemi amincewa mai girma gwamna mu kafa wani ɓangare na shashi wanda zai kirawo waɗannan masu kiwon, masu yankan kaji, a yi musu training, a koya musu yadda ake yankan kaji a musulunci. Idan suka ci gaba da saɓawa, to kuma za mu ɗauki mataki a kansu na shari'a. Don ba zai yi su dinga ba mu mushe muna ci ba.
Allah ya saka da
Kai nan kana ta cin kaza ashe ba ta yanku ba.
ƙwarai da gaske.
To ai kaga ba daidai ba ne.
Gaskiya ne malam.
To yayi kyau. Halo? Wa alaikum salam. Wa alaikum salam.
Yawa. Ina tambaya.
To bismillah.
Yawa. Ina tambaya a kan idan mutum ya manta da magariba.
Eh.
Ai bai da asar ba. Sai magariba, sai kuma ya zo yana yin magariba, sai da ya hau jami'in ya fara, sai tun ai bai da asar ba. To yanzu ya zai kenan, ci gaba zai da magariba ko dai katsewa zai dawo da asar?
Yaushe hakan ya faru? Ya aka ya manta shi bai la'asar ba?
Eh?
Ya aka ya manta bai la'asar ba?
Eh, to ai yanayi ne ai, saboda ni ba kai na ban san wannan, sai na zo na hau jami'in. Saboda ina wani aiki ne ko ina na je ne, tafiya ne, yanayin tafiya ne haka da ina ga
Ba musulmi a gurin ko ɗaya da ya tashi ya la'asar, ba masallaci inda za a yi kiran sallah? Na ce babu musulmi ko ɗaya a gurin da ya yi sallar la'asar ɗin, kuma babu inda aka yi kiran sallah?
Ba inda aka yi.
Ba ko musulmi ko ɗaya a gurin?
A lokacin yaushe?
A lokacin la'asar ɗin.
A lokacin da aka zo yin kiran sallar. Na ce to amma gaba ɗaya na manta da ban yi asar ba saboda yanayin tafiya. Sai na zo kuma sai na hau jam'in magariba.
Kana ji, a yanzu muna son mu ji dalilin da ya sa la'asar ɗin ka manta baka yi ta ba. Shin mantawa kai kana wani guri? Ai ka san dole daidai inda mutum yake, in dai a cikin ƙasar nan ne, dole zai ji kiran sallar la'asar.
Eh, ƙwarai kuwa.
Kuma zai ga wasu sun tashi sun je sun yi.
Lokacin ba gurin kiran sallah ne, ina cikin jeji a lokacin.
To yanzu ya kai tunda ka riga ka yi, ya kai?
A ni kawai a yana ne kawai na miƙe ne a kan sallar, na yi magariba kawai da na gama. Ai na ɗora ne sai na ka hanyar ka ukun da ni sai na ɗora ɗaya. Da na ɗora ka ɗayan shine sai na wallafa na sallar na yi kamar na yi la'asar ɗin kenan, sai kuma na za baya sai na yi tawon bayan idan sai na yi ai sai na yi la'asar ɗin.
To wace a ina ka wace kai hakan?
Ai shi sa zan yi sani.
To ai abin da za ka yi shine tunda baka shiga da niyyar la'asar ba. Ka gane, ai sallah ba a canza mata niyya daga baya. Kai ka shiga da niyyar magariba ne, kuma ya za ka canza niyyar ka ta koma la'asar? Na'am? Kaga kamata yayi wannan kawai ka mai da ita nafila, an ƙarasa sai kai la'asar sai ka sake yin magariba. Saboda a samu tartibi tsakanin sallolin. Wannan matsala idan ta faru, mutum yana cikin wata sallah ya tuna wata, wannan an ce ta ɓaci. Kawai ya yanke ta sai ya waccan sai ya wannan. Musamman tartibi wacce take kusa da kusa. Shine abin da fuqaha suka faɗa. Wasu kuma suka ce a wannan ya ƙarasa ta a nafila, tunda an fara sallah sai mai da ita nafila. In ya gama sai ya yi waccan la'asar ɗin sai kuma ya tashi ya magariba. Don a samu tartibi, ba za a ce sai an yi magariba kuma a zo a yi la'asar ba. Wasu kuma suka ce a lokacin yaƙin gwalalo hakan ta faru, sai aka rama la'asar ɗin ba a yi ba bayan an yi sallar magariba. Kaga nan ba a samu tartibi ba. Suka ce da aka yi ci gaba kenan da sallarsa ta magariba, in ya gama sai kuma ya yi la'asar ɗin da ya tuno. Sannan wasu suka ce zai maimaita magariban ko ba zai maimaita ba. Wannan matsala ce wajen ƙauli huɗu ne ko biyar a kanta, amma dai ni wanda na fi zaɓa a ciki ko na gani ya fi dacewa shine a samu tartibi tsakanin sallolin, tunda azahar, la'asar, magariba, isha, asuba. So da haka kenan idan kana magariba ka tuno la'asar, to wannan magariba babu ita, sai ka ƙarasa ta nafila, sai ka yi la'asar, sannan sai ka kuma yin magariba. Jam'i ne kawai baka samu ba, amma ka samu tartibi, wanda tartibin kuma a gurinka ya fi jam'i. Alo?
Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Wane ne kai? Kai ne na ƙarshe. Wane ne daga ina?
Musa ne daga Nijar.
Musa daga Nijar.
Eh.
To.
To Musa, kana jin mu?
Eh, ina jin ku.
To, me za
Tambaya tambaya ta tambaya ta malam.
To bismillah, bismillah Musa.
Eh, kamar wanda yanzu rabuwa ya zo tsakanin shi da matar shi, rabuwa ta uku, sai bayan rabuwa kuma ya gano tana da ciki.
Eh.
Menene hukuncin wannan rabuwa?
Bayan sun rabu sai gano tana da ciki?
Eh, rabuwa ta uku, rabuwa kuma ta uku ce, sai bayan an yi rabuwan ne wata guda da baya sai aka gano tana ɗauke da ciki.
To ai ba komai, yanzu kawai sai ta yi idda da saki da iddata ya kasance da haihuwa za ta yi kenan, sai ta haihu sannan ta gama idda.
Eh, amma ita rabuwa da ta kasance akwai.
Ai ta yi, ga Alƙur'ani nan ya faɗa, wallati ya isna min nisaikum wa ulatul ahmali ajaluhunna an yada'ana hamlahunna. Idan an saki mai ciki ajalinta zuwa haihuwa. Halo, Malam Musa?
Eh, muna ji, muna ji.
Yawa, kana ji Allah ta'ala cikin suratul Talaq ya ce mai cikin an sake ta iddata shine zuwa haihuwa.
Eh.
Kaga ana sakin mai ciki kenan kuma tana yin idda da haihuwa. Kaga in ya sake ta da ciki ta saku kenan kamar yadda Qur'ani ya faɗa, kuma iddata shine sai ta haihu sannan ta gama idda.
Eh.
Kaga da ba a sakin mace da ciki a ce sakin yayi, ai kaga da ba za a ce iddata shine haihuwa ba.
Eh, gaskiya ba, gaskiya.
Yawo, wato shine Malam Musa. To mun gode. To nan za mu tsaya insha Allahu. A yi haƙuri haka mutane a daina bugowa. Nan za mu tsaya, abin da muka faɗa daidai Allah ba mu lada, inda muka kure Allah ya yafe mana. Malam Musa yanzu ya kira daga Nijar, sai mai manja daga Kumurya, sai Abdullahi Usman daga Wudil, sai Muhammad Mahe daga Bauchi, sai Nasiru Sumaila daga Marabar Jos, sai kuma Yusuf Usman daga Nasarawa State, sai Dauda Usman daga Gashuwa Yobe, sai Ali Adamu Ibrahim daga Ungwaggo Kano, sai Abubakar daga Maiduguri, sai Abdul daga Kebbi, sai Ahmad daga nan Kano, sai Abubakar daga Tudun Wada Kano, sai kuma Abu Ibrahim As-Salafi daga shi ma Kano, sai Yusuf Zindo Cindo Lawan daga Funtuwa, Katsina State. Duk muna muku fata alheri da waɗanda suka taimaka mana wannan shiri ya zo muku, duk muna muku addu'a, muna muku fatan alheri. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.